Rigima. Kai ka cika ƙoshi kake ganin ka isa za ka fito a yi rigima. Ba abin da Kwankwaso ya ce ma.
Dan majalisar Takai Local Government Constituency na Kawu Sumaila ne, wanda ya House of Rep shekara 12 da Takai da Sumaila, dan APC ne. Kawu ya taka rawar gani? Ai da Kawu ya taka rawar gani yanda wallahi na wa Kabiru Alhassan uzuri, kuma ina ma adalci a duk wannan rigimar. Shine yake da bakin rigima, saboda ba amma adalci ba. Shi bai rigima akan kansila ba ko ciyama, bai ya kyashin kansila ko ciyama. Ya zama House of Rep, sanda ya zama House of Rep ba da kansila ba da ciyaman ya zama. Da kansila da ciyaman ba sun sala shi inda ya zama ba. Ya yarda da kaddara, ya yarda arzikin sa wajen Allah yake, ba wajen kansila ko ciyaman ba. Kai Kawu kana rigima akan kansila da ciyaman, shine rigimar Kawu. Kwankwason nan ne fa zai shigo Kano, iya ɗan Kano, ya bauta Kano shekara 8, ya iya wa Kano hidima. Mutumin da ya ɓata lokacinsa ya ɗauko shi da kansa, suna sama da shekara 30 da Ganduje, ya ɗauko kujera ya bashi. Amma Ganduje tara 'yan daba da marasa mutunci, duk wani mara mutunci da ka sani an tara shi, an kashe kwanar ɗan gora da adda da barandami. Lallai Kwankwaso ya zo sai an kaddamar mas, sai an maka kata kata. Kuma sai in ganka daga mutanen da suke neman rayuwa ta suka so su hallaka ni, Allah ya tsallakar da ni. In ganka mutanen da su kake kalle ƙofa da su, kuma sai yadda ma. Kuma ina ba da shawara da kira ga 'yan uwana 'yan siyasa, mu guji butulci da cin amana. Kuma kai Kawu Sumaila, na je kana magana wani suna tare da gwamnati, wani suna tare da zaɓaɓɓu, ana son a yi rigima. Ba wani wanda ke son a yi rigima. Kai ka cika ƙoshi kake ganin ka isa za ka fito a yi rigima. Ba abin da Kwankwaso ya ce ma. Kwankwaso bai ce ma ƙala ba. Kwankwaso banna tare da shi, arziki ya ɗauka ya baka. Sanda ka nemi arzikin a APC suka hana ka, ka zo NNPP, Kwankwaso ɗau arziki ya ɗauka ya baku da kai da Abdullahi Sani Rogo. Yanzu kun ci kun ƙoshi, kun tara kuɗi, kuna ganin bai isa ba, kun isa. Yanzu kuna da abin da za ku fito ku yi rigima da shi. Shine kawai magana, Malam Kawu. Kawai ka fito a yi rigima da kai, kawai a yi rigima. Ba wani magana a layi, ba wanda yake son rigima da kai. Kwankwaso me ma? Abba me ma?
Da akwai masu maganar cewa shi Kawu an nuna an yi tafiya ta mutunci, an taimaki juna. Sai wasu kuma daga cikin 'yan Kwankwasiya suke nuna cewa ai shi Kawu bai taimaki tsarin gaba ɗaya ba.
To me musu? Kai yi adalci. Dan majalisar Takai Local Government Constituency na Kawu Sumaila ne, wanda ya House of Rep shekara 12 da Takai da Sumaila, dan APC ne. Kawu ya taka rawar gani? Ai da Kawu ya taka rawar gani yanda wallahi na wa Kabiru Alhassan uzuri, kuma ina ma adalci a duk wannan rigimar. Shine yake da bakin rigima, saboda ba amma adalci ba. Shi bai rigima akan kansila ba ko ciyama, bai ya kyashin kansila ko ciyama. Ya zama House of Rep, sanda ya zama House of Rep ba da kansila ba da ciyaman ya zama. Da kansila da ciyaman ba sun sala shi inda ya zama ba. Ya yarda da kaddara, ya yarda arzikin sa wajen Allah yake, ba wajen kansila ko ciyaman ba. Kai Kawu kana rigima akan kansila da ciyaman, shine rigimar Kawu.
Kana ganin
Kabiru Alhassan Rim dan ya nuna ma jarumi na shi, tun daga Bunkure, Rano, Kibiya, duk constituency ɗin nan guda uku, ba inda Kabiru Alhassan Rim NNPP ba ta ci zaɓe ba da gagarin nasara. Amma ka iya sani ba, constituency ɗin Kawu Sumaila inda suka fi ba shi ma ƙuri'a ta kai a nan baya APC ta shiga ta musu kata-kata. Ina Kawu yake? Wata rawa ya taka?
To, kana ganin barin tsarin Kwankwasiya shi Kawu Sumaila zai da tafiyar NNPP, ko kuma me yasa ake nuna wannan taune-taune da ake?
Ai Malam Ismail, kaga su huɗu ne suke rigimar nan, da Alima da Gini, da Kabiru Alhassan, da Abdullahi Rogo, da Kawu Sumaila. Kaga guda biyu kwata-kwata ba magana ka musu uzuri. Abdullahi Sani Rogo iya nan a mace, macece ne, ba da komai wallahi, komai ya ta kare mar, ba a mata mutunsa. Mutumin da ɗauko tiket ɗin kujerar House of Rep ya bashi Rogo da Ƙaraye. Mutumin da yake kai aka bashi haƙuri ya dawo shine Attorney General na Kano na yanzu, Haruna Isa Dederi. Iya motion, iya abubuwa na kirki, iya abubuwa na constituency ɗinsa, suna jin daɗinsa. Tun da Abdullahi Sani Rogo ya tafi kusan shekara 2, ka taɓa ji ya ɗaga hannu a majalisa ya ce so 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 kaza? Ba amo, ba labari, ba komai, saboda kawai iya neman jari. Yanzu ya samu jarin, to bari a fito a yi rigima. Me Kwankwaso musu? Me jam'iyya ta musu? Alkhairi sai ya zama sharri. Gara Alima da kin gini tsayan kai ka mana. Gara Alima da kin gini in ya rigima ni wallahi ban taɓa goyon bayan Kwankwasiya ba, saboda Alima da kin gini sanda basa da gwamnati ya fito ya rigima da Gandujiya, ya rigima da APC don ya kare mutuncin Kwankwaso, don ya kare mutuncin Kwankwasiya. Har mahaifiyar Alima da kin gini ta mutu, Ganduje da shi aka yi duk abin da aka yi, bai rabu da Kwankwaso ba. Ya kamata a dinga barin Allah ko kunya, kamar da can muka faɗi illar su Kawo da Abdullahi Sani Rogo. Ya kamata shi ma gaskiyar Alima da Gini da Kabiru Alhassan a duba gaskiyar su. Ni Kabiru Alhassan, ni da shi mun yi magana, ya ce ni ban yi rigima da sanata Kwankwaso ba akan wai kansila ko ciyaman, huruminsa ne, haƙƙinsa ne. Ya ce amma ni na rigima akan maganar masarauta. Kuma escort iya speaker suka kawo motion ɗin da za a raba masarautu a jihar Kano guda biyar.
Sun yi alkawari da jagora Rabiu Kwankwaso da su Abban nan, an yi alkawari da jejeniya in sun zo gwamnati ba za a rushe masarautu ba. Aka zo aka rushe, sai ya yi shiru da bakinsa, sai ya zama munafiki. Ai bai kamata ba, iya da adal, iya da gaskiya, sai a tsaya a saurari shi ma nasu uzurin. Ai Kwankwaso ba kun kun ba ne. Inda Kwankwaso yake da gaskiya, mu inda muke shan bamban da duk al'umma, inda Kwankwaso yake da gaskiya za mu ce Kwankwaso iya da gaskiya fa kowa gaskiya. Shekara 8 ba aka yi Ismail ana rigima da ni akan kare martaba Kwankwaso. Ka duba daula da arziki irin na wancan Ganduje na bijire mata, nake kare muradin Kwankwaso kawai dan Kwankwaso in faɗi da gaskiya, mu ba shi gaskiyarsa. Kwandala Kwankwaso ban taɓa ci ba, kai yanzu daga nawa bai san ni ba. Amma ka yi abu dan Allah, kar ka abu na san zuciya kuma ka yi dan wani biyan buƙatar kanka gobe ko komai ta fanjan fan.
To Malam Nura, baka yarda da batun su da suke kamar nuna cewa gwamnatin jihar Kano ta mayar da su saniyar ware, babu wani abu da ake tuntuɓa su na cewa a zo a haɗa a gina al'umma tare?
Me za yi? Me za yi da su ma Ismail? Ka raba kafa yau kana tare da APC, duk sabgar APC su ga kawo a ciki, duk abin da kulla da APC su ga kawo a ciki, sai su kuma yarda da su, sai su yarda da su. Yanzu Kwankwaso, duk mutumin da in banda ma zuciyar musulunci, duk mutumin da ya fi nasaba da Ganduje, in banda ma zuciyar musulunci, Kwankwaso zai kare yarda da shi. Kwankwason nan ne fa zai shigo Kano, iya ɗan Kano, ya bauta Kano shekara 8, ya iya wa Kano hidima. Mutumin da ya ɓata lokacinsa ya ɗauko shi da kansa, suna sama da shekara 30 da Ganduje, ya ɗauko kujera ya bashi. Amma Ganduje tara 'yan daba da marasa mutunci, duk wani mara mutunci da ka sani an tara shi, an kashe kwanar ɗan gora da adda da barandami. Lallai Kwankwaso ya zo sai an kaddamar mas, sai an maka kata kata. Kuma sai in ganka daga mutanen da suke neman rayuwa ta suka so su hallaka ni, Allah ya tsallakar da ni, in ganga mutanen da su kake kalle ƙofa da su, kuma sai yadda ma an banda ma Kwankwaso babi ne mai ƙarfin gaba, mai farar zuciya, da ya ƙara yadda da irin su Kawu da irin duk wa'insu abubuwa. Ai da kan Ganduje Kwankwaso ya kamata ce ya haƙura duk wani ɗan adam, amma ya ɗauɗa waruku suka gama da Ganduje, suka zo suka shiga da Rabiu Suleiman Bacci. Rabiu Suleiman Bacci sakataren gwamnatinsa, wanda duk abin da ya samu a rayuwarsa ta duniya, wannan Rabiu Suleiman Bacci din a kaso 100, kaso 98 zuwa da 7 Kwankwaso ne sila.
Yanzu idan mun fahimce ka Malam Nura, kana goyon bayan tsarin Kwankwasiya akan wannan takaddama?
Ni ban na goyon bayan tsarin Kwankwasiya, ina goyon bayan tsarin gaskiya. Duk mai gaskiya ka bashi gaskiyarsa. Yanzu fa farkon hirar mu da kai na saki Kwankwaso akan harkar amma da ra'ayi dan a kawo sauyi ga ƙasa, baka yi mamaki ba? Ai ba gaskiya a nan ba da gaskiya, ban tare da shi, ban goyon bayansa. Amma nan ko inda yake da gaskiya, ai annabi ne ce gaskiya ko a hannun kafiri ka ganta karɓi gaskiyarsa, ya lema kafircinsa. Mu koyi muke da annabi, kowa muna son mu ma adalci. Duk fassarar da aka mu, ai ma Sama'ila, ai gado ba bako tsirara ba ne, kai ba bako na ba ne. Shekara nawa muka yi muna yin wannan tattauna, a ce ni dan Kwankwasiya ne, a ce Kwankwaso ne nake yi, waye nake. Amma da in gaskiya ta zo, yan Kwankwasiya kuma suka ji sai ce ka ai wani maki ne, wani ba tare da mu. Kai hatta kai ta kawo daga ba ma su ƙananan ba, hatta manyan sun sani akan ra'ayina in na zo ban na canzawa. Kai gaskiya, kai gaskiya ba, kai gaskiya ba, kai gaskiya ba. So da kowa ya tsaya kan gaskiya, da mu ci ribar abin nan gaba. Muna wa kowa da kowa fata alkhairi. Allah ka ba mu haɗin kai da taimakon junanmu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya rusa kafirci wa kafirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.